To jama'a, barka da warhaka, barka da wannan lokaci, ga kuma fassarar takaitattun labarai daga nan FVM Hausa International. Sunana Umar Abdullahi. Iran ta ce ba za ta iya kawo ƙarshen rikicin da ke tattare da mashigar Hormuz ta hanyar diflomasiyya kaɗai ba, tana jaddada cewa dole ne haɗa tattaunawa da amfani da ƙarfin ƙasa wajen kare muradinta. A mai magana da yawun ma'aikatar harkokin wajen Iran, Ismail Baki, shine bayyana cewa diflomasiyya na taka muhimmiyar rawa wajen kare buƙatun ƙasar, amma hakan ba zai wadatar ba muddin akwai abin da ake kira matsin lamba da takunkumin ruwa da Amurka ke amfani da shi. A cewar sa, Iran na haɗa hanyoyin diflomasiyya da ƙarfin soji domin tunkarar ƙalubalen da ke fuskanta, yana mai cewa wani ne matakin da ƙasar ke ɗauka halin yanzu. Haka kuma ya ce duk da ci gaba da tattaunawar Iran da Oman kan tsara hanyar zirga-zirga mashigar Hormuz, hakan yana nufin za a sake buɗe mashigar ruwan gaba ɗaya ga zirga-zirgar jiragen ruwa. To yanzu kuma sai batun lafiya. Babban daraktan hukumar lafiya na duniya, Tedros Adhanom, ya buƙaci shugabannin gwamnatin Habasha da na yankunan da su nema mafita ta hanyar tattaunawa maimakon amfani da ƙarfin soji wajen warware rikice-rikicen ƙasar. Ya ci gaba da cewa yaƙe-yaƙe a yankunan kamar Amhara da Tigray ya jawo asarar rayuka da dama tare da haddasa ƙaura da ma lalacewar tattalin arziki. Har wa yau ya kira ga shugabanni da su kwantar da hankalinsu tare da rungumar hanyoyin siyasa domin samar da ɓangaren zaman lafiya. To ana shan takaitattun labaran duniyan daga nan FVM Hausa International. Za kuma ku iya sauraron labaran FVM Hausa kai tsaye a gidan rediyon Kausan da ke yankin Arlit na jamhuriyar Nijar. Tumadalla, yanzu kuma sai Najeriya, inda hukumar zaɓe mai zaman kanta ta Najeriya ta tsawaita wa'adin da jam'iyyun siyasa za su shigar da sunayen 'yan takararsu na zaɓen gwamna da na majalisar dokokin jiha daga ranar 8 zuwa 11 ga watan Agustan shekarar 2026. A wata sanarwa da ta fitar, kuma zaɓen ta bayyana cewa ta ɗauki wannan mataki ne bayan roƙon da jam'iyyun siyasa suka miƙa na ƙarin lokaci domin kammala aikin miƙa bayanan 'yan takararsu. Haka kuma hukumar ta dakatar da rabon katin zaɓe na dindindin a jihar Osun, musamman ma gabanin zaɓen gwamna da za a gudanar a ranar 15 ga watan Agusta. Hukumar zaɓen ta INEC ta kara da cewa ta samar da sabbin katunan zaɓe ga wasu masu zaɓe a ƙananan hukumomi bayan da wasu ɓata gari suka sace katunan daga cibiyoyin rabonsu. Har wa yau a Najeriya, rundunar sojin Najeriya ta ce dakarunta sun daƙile wani mummunan hari da mayaƙan ƙungiyar ISWAP suka kai a wani sansanin soji da ke jihar Borno a yankin arewa maso gabashin Najeriya. Hakan na zuwa ne yayin da mayaƙan ƙungiyar Boko Haram ke ci gaba da kai wasu jerin hare-hare kan jami'an tsaro da kuma al'umma fararen hula a yankin. A wata sanarwa da dakaru ta Operation Haɗin Kai ta fitar, ta ce rundunar soji ta daƙile harin ne ta hanyar mai da martani, lamarin da ya tilasta wa maharan janyewa bayan tafka asara. Sojojin sun kuma samu nasarar kwato makamai da alburusai da dama game da na'urar sadarwa daga maharan. To ƙarshen takaitattun labaran duniyan daga nan FVM Hausa International, Umar Abdullahi ke cewa ci gaba da bibiyan FVM Hausa a kafar Facebook, YouTube da ma TikTok, har ma da gidan rediyon Kausin da ke yankin Arlit na jamhuriyar Nijar.